Eh, ta nan ne wai feshi.
To da Allah shigo a hankali, kuma matasa ku tsaya daga waje domin nan fada ne. To a samu wajen zama a zauna. A samu wajen zama a zauna. To bisa umarnin madaki, idan liman yana kusa ya buɗe taro da addu'a. Ina liman?
Salati wa annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, wannan taro da za a yi shi, Allah ka sa a yi shi lafiya. Allah ka tabbatar da alkhairin da ke cikin wannan taro, sharrin da ke cikinsa da wanda zai zo a bayansa, Allah Ubangiji ka kare. Allah Ubangiji, yanda mai girma gwamna ya zo nan gari lafiya, Allah Ubangiji ka mai da shi ya tawagansa lafiya. Allah Ubangiji ka sa zuwansa ya zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Allah ka maimaita mana mulki na mai girma gwamna alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ya Allah, muna roƙonka dukkan hanyoyi da ƙofofi da mai girma gwamna zai yi nasara a komawansa gwamna, Allah ka tabbatar. Ya Allah, dukkan sharri da zai zo ko wani ƙofar da za a toshe, Allah Ubangiji kar ka ba da dama. Allah ka ɗaura shi akan abokan karawansa. Allah ka ɗaura shi abokan karawansa. Allah ka maimaita mana shi. Allah ka maimaita mana shi akan mulkinsa. Allah ka maimaita mana shi, ka ba shi daman ƙarasa ayyuka na alkhairi da yake yi a cikin garin Bauchi gaba ɗaya. Don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi jagaban Katagum. Mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Bauchi, Alhaji Abubakar Y. Suleiman ɗan Galadiman Ningi, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, cigarin ƙasar Harɗawa. Mai girma mataimakin gwamna na gobe kuma ɗan majalisa na yau da izinin Allah, Honorable Awal Muhammad Jatau. Shugaban wannan kamfen daga kan shugaban ƙasa da mai girma gwamnan jihar Bauchi da sauran 'yan takara, da yardar mai girma gwamna da iyayen ƙasa Alhaji Faruk Mustapha. Mai girma Sanata Abdul Ningi, sanatan shekaran jiya, na jiya, na yau, na gobe insha Allahu. Mai girma Walin Ningi. Mai girma Madakin Bauchi kuma hakimin Kafin Madaki, hakimin ƙasar Ganjuwa da kewaye gaba ɗaya, Alhaji Baba Muhammad Gidado. Mai girma Madaki, akwai muhimman mutane da suke wannan waje, kuma ya zama dole duk da kasansu mu ambaci kaɗan daga cikinsu. Zan fara ta gefenka, akwai magajin garin Ningi kuma kwamishinan ƙananan hukumomi, na tabbata ba bako ba ne a wajenka. Gefe da shi akwai gwamna, na tabbata kai ma irin haƙuri da kake. Wato akwai wani abu da nake so na gaya muku. Gwamnanmu yana cikin da in ba ka isa ba, ba za ka san 'ya'yansa ba. 'Ya'yansa ba sa shiga abin da ba a sa su ba, kuma ku ci gaba da haka. Wannan shi ne daidai, shi ne so da yake nuna muku, don ya ɓoye ku duniya ta so ku, baya so duniya ta ƙi ku. Muna muku godiya, Shamsu. To yau dama mun faɗa, domin shi wannan dattijan baya rashin lafiya, ko ganinsa da ba a yi ba kwana biyu, gwamna ne ya ce ya je ya huta. Sanata Adamu Gumba, Kuyambanan Bauchi, muna maka barka da zuwa, kuma muna jin daɗin ganinka a wannan fada mai albarka. Na gefensa Alhaji Musa Gora, mutum ne wanda sai sun tsara yadda gwamna zai shigo, in suka ce ba ƙofa, ko akwai ƙofa ba gwamna ba zai shiga ba. Na gefensa mai bai gwamna shawara ta fuskar siyasa, Alhaji Abubakar Ahmed Fago. To zan je ga shi Bardan Ningi da kuma shi Sanata Muhammad Bello da shi Alhaji Abdu Saleh da Yarin Bauchi da sauran manya-manyan baƙi da mai bai gwamna shawara ta fuskar 'yan jarida Alhaji Muktar Gidado da Wazirin Zadawa, shi ma yana ajiyan Zadawa, Alhaji Ibrahim yana wannan waje, da kuma General. Duk wanda ya ga General ya shigo gun taro, to ya san da izinin Allah addu'ar gwamna Allah ya karɓa, za mu shigo lafiya mu fita lafiya. To sauran 'yan uwana da ban iya gani ba sai a yi haƙuri, 'yan majalisar sarki, limamai, digatai, 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum. Mai girma Madaki, na tabbata yau kana ciki da farin ciki, domin ko ba komi Allah ya maka abu uku, Allah ya yi wa gwamnanka abu uku. A yau kai mai zaɓen sarki ne, kai kai sarki, sarki ya yi ka, kuma kai ne na biyu a fadar Bauchi. Mai girma Madaki, gwamnanka ɗan hakimi, hakimi kuma bai ba ku kunya ba. Don ko hanyar da ya ratsa ya biyo yau, in ba ɗan ƙasa ba mai kishin ƙasa, wani ko gwamnan za ka bashi zai ce ba zai iya bi ba.
Na tabbata kuna cike da jajircewa ku ga cewa ba ma shi ba, in ya tafi ma ɗan hakimi ne zai zo. To ranka shi daɗe, gwamnanmu na yau, na gobe, ministan jiya, me za ka ce wa madaki?
Bismillah, gwamna dan Muhammadu da nan maganin maza ki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Bauchi da sauran manya-manyan 'yan majalisu da suke nan, mai girma shugaban jam'iyya na PDP na jihar Bauchi, mai girma Director General na campaign na PDP 2023, mai girma distinguished senators that are here, masu girma 'yan majalisu na tarayya, mai girma madakin Bauchi kuma hakimin ƙasar Ganjuwa har da Ningi. Mai girma abokin takara da kwamishinoni, deputy chief of staff, yayuna, ƙannena, har da 'ya'ya ma yau, dagatai da 'yan majalisar hakimi, sauran sarakuna, shugaban ƙaramar hukuma mai masaukinmu, shugaban jam'iyya na wannan local government mai albarka, sauran al'umman Ganjuwa, assalamu alaikum. Mai girma madaki, mun keta ƙasanka. Ba shakka kai ne madakin Bauchi kuma sarkin yaƙin daular Usmaniya tana wanda ka tara Ningawa. Ƙasar tana da yawa. Kullum idan walin Bauchi State ya magana cewa ya san me yasa ni kira shi walin Bauchi. So kada ne madaki ka ya walin Ningi ya ce ana cutar mutanen Central. Gaskiya yau na bi da mutane hanya ne su ga cewa gaskiya ƙasan da yawa, al'umman da yawa, dajin da yawa, kuma an bar su a baya. Shekara aru-aru ana mulki a Bauchi, amma wayannan mutane kamar ba a san da su ba. Tsohon hanya ma wanda ta sada mu tsakanin Bauchi da Maiduguri an batta. Shi yasa muka shiga ƙasan. Kai haƙuri, kana ta jiran mu tun safe ba mu iso ba. Mun bi tsohon hanya, mun ɓulla Kamfanin Fulani, daga nan kuma daga Soro, ita ma ƙasar ka ce, muka je Ganjuwa gari, muka ɓaro Sara da Miya. Shine muka ɗauki wannan dogon lokaci. Allah ya ƙara muku haƙuri. Allah ya ƙara muku biyayya. Ba shakka biyayya irin taka ce ya sa wannan mutane suke shiru. To mun bi ba bisa yaudara ba ne. Abin da muke so shine mu gina sabuwar Bauchi. Inda kowane lungu da saƙo za su san cewa akwai gwamnati. Ba daidai ba ne a ce Ganjuwa tana ita fi tafi kusa da fadar jiha, amma ita mu wanda muke da ragaman mulki. Ƙasar Ganjuwa za a ce ta kai ma local government biyu ko uku. A yanda aka tsara local government ɗin ma an cuce ta, kuma an zo an batta a baya. To, shi yasa muka bi don mu gani. Amma makasudin zuwan mu nan wannan fada mai albarka mai tarihi shine mu nemi tabarraki, mu nemi albarka da alfarma a madadin kaina da duk 'yan takara, har ma da uban tafiyanmu, wato mai neman shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa ɗan uwanka, wanda shi ma ya fito kuma kun san tarbiyyansa na gyaran ƙasa. Ya ce in gaishe ka, in gaida dukkan hakimai da iyayen ƙasa. Da walin Ningi wanda shi ma da ya yi kuma kun sani mai kara muku muradunku ne. Da shi Manu ɗan Soro wanda ba mu da ɗan majalisa irin kamansa. Da ƙanina ɗan majalisa mai nema, me sunanka? Garba Injiniya. Wanda muke masa kirari da mai kama ake ƙota. Muna neman alfarma da tabarraki a taimake mu a ba mu waɗannan abokan aiki.
Ashe akwai Ɗayyabu ma. Ina Ɗayyabun ne? To duk da shi ranka ne. Ka ga ma har ma a jerin 'yan majalisa ma ana mance ku. Shi ne na Soro. To muna godiya. A madadin su muke neman alfarma ga mutanen Ganjuwa. Mun san wahalhalun da kuka shiga, kuma kun ga matakan da muka ɗauka na gyara. Mu ga cewa mun kawo ku cikin jerin garuruwa da ƙasa wanda su ma ba a mance da su a baya ba. Ga hanya da muke yi, ga ruwan sha, ga makarantu da sauransu. Yau ɗan majalisar tarayya shi yake taimako na wayansu abubuwan ma, amma bana da sanata, bana da 'yan majalisar jiha a nan. Da Allah a yi ƙoƙari a haɗa zukatanmu wuri ɗaya, da mu da 'yan majalisu da sanata, da kuma mu samu baba a ɗaka, wato shugaban ƙasa, inda za mu samu a mana alfarma na musamman na fadan gidan gwamnati, don da mun zauna a wurin. Yau in ba abin da ɗan Manu Soro yake mana ba, ba abin da muka sani na gwamnatin tarayya. Kasafi su suke yi na gwamnatin tarayya, duk abin da muke yi muna yi na dukiyar jihar Bauchi. Shi yasa wannan ƙarnin mun fara ayyukan, kun ga ba mu gama su ba. In ba an ba mu wani lokaci muka ƙara wani tenuwa ba, to wanda zai zo watakila zai zo ma ya yar muku ne. Don ɗaya daga cikin ɗanka wanda yake nema ma da shi ya cinye kuɗin wancan hanya. Ko ba haka ba ne? Amma mu mun ja layi, ba ruwanmu da zargi, ba ruwanmu da tone-tone. Allah ya ce la tajassasu. Ko ba haka ba? To shi yasa muke haka, ba wai tsoro ba ne. Amma komai yana hannunku, yana hannun al'umma. Shi yasa muke nema, Allah ke ba da mulki, amma muke neman alfarma a gaya mutane kyakkyawan niyyarmu, kyakkyawan manufanmu. Ba zan dame ka da dogon surutu ba, tunda tun safe kake jiran mu. Muna godiya, muna ƙara godiya wa kai kanka hakimin ƙasa da dagatai, kuma za mu samu lokaci mu ga masu littafi da kuma iyayenmu limamai. Mun gode, Allah saka da alheri.
Amin. Gagara gasan masu gasa, gagara hasadan masu hasada.
To yanzu
Gwamna Kaura, ka wuce yaro.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi na yau kuma na gobe idan Allah ya ga dama, ya isar da jawabi ga shi Madakin Bauchi. Kuma kafin mu je ga shi kansa tsaye, za mu tuna da madaki ko da guda uku na jiya. Allah ya ji kan Madaki Halilu. Allah ya ji kan Madaki Ibrahim. Allah ya ji kan Madaki Ahmadu. Kai kuma Allah ya ƙara maka lafiya na yau. To wanda muke tafiya da su za ku yi mamaki irin alkyabbar da madaki ya sa da rawaninsa. Wannan yana nuna muku cewa madaki mutum ne mai ilimi. Yau shigar da ya yi yana nuna wa gwamna cewa ƙuri'ar ƙasar nan ko ɗaya ba za ta kauce ba kuma ba za ta ɓaci ba. Domin mutum da kafin ya zo nan gidan sai da ya gama aiki ya je ƙololuwa a gwamnatin tarayya. Ya san amfanin gwamnati fiye da wanda ba su je ba. Mai girma madaki, na tabbata ko shigar da ta yi kai yau ka nuna wa gwamna kana cikin farin ciki. To me za ka ce wa ɗan uwanka gashi a gabanka? Bismillah, Madakin Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko ina ƙara godiya wa Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai kowa kuma mai komai, kuma wanda shi ya kawo mana gwamnan jihar Bauchi tare da tawagarsa masu tarin albarka a wannan ƙasa tamu ta Ganjuwa. Allah ya ƙara wa ƙasanmu da mai girma gwamna albarka. Har ila yau zan yi amfani da wannan dama in ƙara salati wa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma zan yi amfani da wannan dama har ila yau Yi godiya ga dukkan wanda ya samu kansa cikin wannan fada tamu ta Madakin Bauchi, hakimin ƙasar Ganjuwa. Allah ya ƙara mana albarka duka. Allah ya ƙara mana albarka duka. To da farko Allah ya taimaki mai girma gwamna. Yau fiye da sati 2 kenan muna ta jiran wannan rana. Kuma kai mai gabatarwa baka yi kuskure ba da kace ina cike da farin ciki. Allah ya sani a yau ɗin nan na fi kowa cike da farin ciki. Ba ma a wannan ɗaki ba, a wannan ƙasa tamu ta Ganjuwa. Ba saboda komai ba, saboda mu zuwan mai girma gwamna. Kuma dama muna jira ne mu masa godiya. Mu ba mu siyasa, amma za mu faɗi gaskiya. Yawwa. Saboda haka canjin da shi ya kawo mana a ƙasar Ganjuwa, wallahi ba mu iya faɗa. Kuma duk mai hankali zai gani, zai kuma ji, amma mu ɗin gani muke yi a kullum, kuma muna ƙara gani. Kuma gobe ma muna so mu ga wannan tafiya tasa ta ci gaba. Tafiyarsa alheri ne. Wallahi. Zuwansa ya gina mana makarantu, ya gyara sabi. Ya gina mana makaranti, ya gyara tsofi. Ya gina mana ɗakunan shan magani, ya kuma gyara tsofin. Har akwai wata makaranta da ya yi na ƙananan yara ƙasa da shekaru 5, musamman wanda suka kamu da ciwon yunwa, wanda ake kira tamowa. An zo an gina ta a Kafin Madaki, tana nan ƙasar Ganjuwa. Wannan ya ba da dama har maƙwabtanmu, musamman na arewa da ƙasar nan, suna zuwa suna shan magani. Karo makaranta. Allah ya saka maka da alheri. Bayan haka ga hanyoyi, an gina mana hanya daga Gubi zuwa Nasarawa, an gina mana hanya daga Gubi zuwa Yali, an gina mana hanya daga Gubi ta je kamfanin Ɗan Fulani, wanda za ta zarce ta je har Maiduguri. Saboda haka in Maiduguri za ka je, in ka ga dama ko ka bi ta Bauchi ko kuma ka bi ta cikin Ganjuwa. Wannan duka ɗaya ne. Har ila yau, mai girma gwamnan jihar Bauchi, ka yi mana abin da ba mu zata ba. Shi ne ka ƙara mana makarantun nan ga su nan da yawa. Kuma da malamai, ana ƙoƙari a samu malamai wanda aka tabbatar za su koyar da yaran nan. Saboda ilimi shine ginshiƙin gina ƙasa da wani dukkan fannin ilimi ka taimaka ƙwarai da gaske fiye da muke tsammani. Kuma bayan haka, mai girma gwamnan jihar Bauchi, bayan da ka yi jimla ka gyara gidajen hakimai a dukkan ƙasar Bauchi, ba ma Bauchi ba, a dukkan jihar Bauchi baki ɗaya. Wanda wannan gida yana da kusan shekaru 200 ne. Tun da aka gina shi, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce bari ya ɗan canja don ya ƙarfafa shi, don gobe an tashi a bi, to sai kai. Sai ka sake gina shi, ka sake gina shi, yanzu kowa ya gan shi gashi nan. Shekaransa kusan 200 ne. Kuma ta waje ka ƙarfafa shi, aka yi dukkan abin da ya kamata. Yanzu a tsammanin mu shekaru 500 ma albarka. In Allah ya yarda. To wannan duk kai ka yi, duk kai ka mana. Kuma Mu mun yi imani a Ganjuwa, banda irin ka mai kishin ƙasa, mai kishin al'ummanka, mai soyayya ga al'ummanka, kuma mai ƙaunan Allah, mai yi saboda Allah. To ba mai yin wannan wallahi. Ba mai yin wannan. Ko in an fara ma an taɓa ce a kuɗi ya kasa, to kai ba mu taɓa jin haka ba. Kuma bayan ka gina mana wannan fadar, ka zo ka ba mu kuɗi cash, yadda wasu suke faɗa. Kuɗi a hannu, kuɗi a hannu, ka ce mu yi dukkan abin da muke so. Kamar duba kujeru, gyara gidajen, komai da komai. Yanzu ma itatuwa muke ta shukawa a cikin gida. Allah ya taimake ka. Yauwa, kuma babu irin itacen da babu a cikin gidan nan a yanzu. Kuma mu muna fata Allah ya kawo ka shi watanni 5 masu zuwa. Bayan ka ci zaɓen nan, Allah ya kawo ka ka shiga cikin gidan nan. Kuma zan gayyace ka ka shiga cikin gidan nan ka ga yadda gidan yake. Na tabbata da akwai wani wanda zai ce shin kan a musanya masa wannan gida da nasa wani mai sarauta kenan. To babu mu. Yauwa, babu mu. Gidanmu ne na sarauta. Babu wannan. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Haka ne. Allah ya taimake ka. Ranka daɗe, ka mana komai. Wallahi kuma muna ƙara wa Allah godiya, muna maka godiya. Kuma mu a Ganjuwa, abin da ba ku sani ba zan gaya muku. Mun yi rijista tsaf, mazanmu da matanmu. Duk wanda ya kai shekaru 18 da kuma sama da haka mun yi rijista. Kuma ba a yi rijistan ba ne a manta, a'a. Mun yi rijista, mun karɓi ƙuri'anmu a hannu. Kuma mu muna jira rana ce ta zo, Allah ya kawo ta. Cikin masu rai da lafiya za mu je mu yi, ai kowa ya san gidan ubansa. Yauwa. In Allah Ubangiji ya yarda. Ai ko Ningawa ba za su ce ƙarya muke yi ba. Gaskiya muke faɗa. Insha Allah. Eh, haka ne. Allah ya taimake ka. Muna godiya kuma cikin wannan gwamnatinka, tafiyanka, akwai 'ya'yanmu masu albarka wanda kake tafiya tare da su bisa ga amana. Kuma mun ga amfaninsu. Ranka daɗe, tare da su kake zuwa ko ina, kaman Honorable Mani Soro, ɗa ne na gari, ɗa ne mai kishin ƙasa, ɗa ne mai himma, mai ƙwazo. Kuma wallahi mu mun ji daɗin tafiyanka da shi. Kuma in Allah ya yarda, bisa ga addu'armu da ƙaunanka, za mu yi ta addu'a Allah Ubangiji ya maimaita. Allah Ubangiji ya maimaita. Kuma su ma wanda kake tare da su, farin walin Ningi, kuma shi ma muna fata Allah Ubangiji ya ba shi. Kamar yadda mai iko shine gwamna Bauchi ya faɗa, wanda kake tare da su. Amma ba zan manta da mutum ɗaya ba. Shi ne sarkin ayyukan Madakin Bauchi. To amma wannan tsohon ba zai bar ni ba. Shi ne ko kwamishinan ƙananan hukumomi. Domin ko kullum a nan yake, wannan gine-gine da ka gani.